Dukkan ƙungiyoyi da kuma ɗariƙu da suke cikin addinin Musulunci, daga yanzu a Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa za a dinga ba su dama suna amfani da masallatai na jami'a wajen tafiyar da wato al'amuransu na da addini wanda ya shafi zikiri da sauransu. Na biyu kuma, fili da aka ɗauka aka ba ma ƙungiyar 'yan Tijjaniya a dalilin hana su yin amfani da masallatan jami'a, za a janye shi saboda shi da mataimakinsa suka ce sun ajiye aikinsu. Ganin yadda abin ya kawo cece kuce a faɗin ƙasa da baki ɗaya, abin SSS, wato Department for State Services, suka gayyaci duk masu ruwa da tsaki jiya akan abin da ya faru, sannan kuma suka yi meeting da su, aka tattauna, aka samu wasu matsaya kamar guda biyar. Na farko daga cikin matsayar da aka ɗauka shine an yanke hukunci cewa dukkan ƙungiyoyi da kuma ɗariƙu da suke cikin addinin Musulunci, daga yanzu a Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa za a dinga ba su dama suna amfani da masallatai na jami'a wajen tafiyar da wato al'amuransu na da addini wanda ya shafi zikiri da sauransu. Na biyu kuma, fili da aka ɗauka aka ba ma ƙungiyar 'yan Tijjaniya a dalilin hana su yin amfani da masallatan jami'a, za a janye shi saboda babu kuma buƙatar ware wani masallaci saboda yin wasu harkokin addini wanda aka hana yi a cikin masallacin ba, wanda shura suka hana. Na uku kuma, shugabanci na wato ƙungiyar ɗalibai, Muslim Student Society of Nigeria, da kuma shugabanci na majalisar shura na jami'a, wato yanzu za a yi ƙoƙari a daidaita shi ya zama da cewa kusan kowace ƙungiya da su ma sun samu wakilci a cikin wannan shugabanci. Sannan na huɗu, an ɗora hakki ma jami'a, yanzu ita za ta dinga ɗaukar limami a matsayin limamin jami'a gaba ɗaya, sannan kuma ta naɗa masa mataimaka, wato deputies. Sannan na ƙarshe a cikin wayannan matsaya da aka samu shine na biyar, wanda aka ja hankalin ita majalisar gudanarwa ta jami'a ya kasance daga yanzu za ta zuba ido dukkan dokoki da ake na university da dokokin ƙasar Najeriya sun yi aiki a kan dukkan wayannan kafofi na addinai, wanda ba wai shafi MSSN, majalisar shura da sauransu ba kaɗai ba, har na dukkan sauran addinai a cikin jami'a, saboda a samu zaman lafiya mai ɗorewa. A wannan shi ne a taƙaice abin da na faɗa a cikin Turanci.
Ko akwai masu tambaya?